Da in aka so za a karɓe a ranar ba za a iya karɓewa ba. Sannan kuma yana da tawaya iri-iri, yana son abu ba zai iya samu ba, baya so kuma ya same shi, kuma yana ji yana gani a kowane lokaci yana cikin abin da yake so ana iya karɓar ransa. Idan mutum duba ya ga tawaya kansa, nan ma zai iya ɗaukan kansa ba komai ba, baya kuma ran da zai zama komai ɗin to sai kaskantar da kai. Don ya kaskantar da kai ɗin, duk halin da ya samu kansa to ba zai ji cewa ya fi haka ba, shi ya ƙasa da kansa. In ya ji wannan to ba tawaru'u ba ne. Sannan shi tawaru'u da yawa wanda yake da shi daman mafi yawa to yana da girma, yana da girma, yana da daraja. Saboda haka baya neman girma gurin waɗansu. Ita ake kira al'azamatu zatiya. Idan mutum yana da al'azamatu zatiya baya buƙatar kowa ya girmama shi, dan ya san daman yana da shi. Wanda babu ne ke kama kama sai an girmama shi, ba haka ba a ya ɓata da shi. Yasa lokacin da Annabi alaihi salam ya je wannan haima ta Ummu Ma'abadin, in banda kira jikinsa da kamanninsa ba ta iya gane cewa shine shugaban tafiyar ba, saboda ba wani abu da yake nunawa na cewa ya fi sauran. Akwai inda aka je aka za a yanka akuya, sai ɗaya ya ce zai yanka, ɗaya ce shi zai feɗe, sai ɗaya ce shi zai gasa. Sai ana ce ni kuma zan muku itace. Ya rasu ce Allah baya son tamayyizi, mutum ya ware cikin mutane zama wani iri daban. To haka yake alaihi salatu wasallam, akwai tawazu, kaskantar da kai. In ya zo alaihi salam sai ya zaman sa a ƙasa. Kuma lokacin da za a tafi, lokacin za a tafi yaƙi, Annabi alaihi salatu wassalam a lokacin za a tafi yaƙi na Badar, wato kama kama suka dinga yi na abun hawa. In ya hau an je guri kaza sai ya sauka, sai kuma wani ya hau, shi ma in ya je guri kaza ya sauka ne hawa, kuma hawan ya sake dawowa kansa alaihi salam, ba ruwansa. Sai shehu ya ce la ya subuta basaruhu fi wajhi ahadin, ganinsa baya tabbata kan wani, wato ya tsaya dinga karewa mutum kallo kiri, ya dinga kallon mutane wasu bayan haka. Ko yaushe mafi yawa kansa a ƙasa yake, baya duban mutane saboda kunya alaihi salam. Shi yasa ake cewa kunya Annabi alaihi salam wato ya fi Annabi Yusuf alaihi salam kyau nesa ba kusa ba, amma kuma ba a fitinantu da kunyarsa kamar yadda aka yi ta Annabi Yusuf alaihi salam ba. Saka ce shi abin da ya sa tasa wato tsananin kunyar da baya daga kansa sama, ko shi kansa ƙasa yake, kuma Ubangiji ya haɗa mata kwarjini, ga kunyar ga kyan kuma ga kwarjini. To nan shi yasa ba a fitinantu da kyansa ba alayhi salam. Wanda suka iya gane Annabi alaihi salam fi yawa sai ƙananan yara wanda suke yake ɗaukan su ya ɗora su akan cinya. In ya ɗora su akan cinya, ƙeyarsu tana kan cinyarsa alaihi salam, haka idan su yana sama. To haka wanda kansu yake ƙasa to za su iya ganin sa sosai. Su suka gane shi alaihi salatu wassalam mafi yawan ƙananan yara da yake riƙe saboda tsananin kunya. Sannan a wajen tawaru'unsa ya kasifu na alahu, annaba sai yana gyara takalmin, sai ya ɗinke takalmin sa ya tsinke, wayar qau saubahu, sannan yana ɗinke tufafinsa ko ma ya tufafin mahu, shine raqa, sai ya masa mahu. Waya khadimu ahlahu, kuma yana wa iyalinsa hidima, matansa gida sai ya musu shara, har sai ya wanke musu kaya, sai ya gyaggyara musu kayan girki alisa da wanda suke sai zo ya taya su, ba ruwansa in ya shigo gida. Shine wani mawaƙi yake cewa baya kamar wani mai mulki, amma fa ya fi kowane mai mulki, bai ɗauki kansa ya kwala ba, bai damu da komai ba a duniya. Kuma ya je sayayya ta kaya sai ya ɗauko kayan sai ce wanda yake da kaya shi ya fi cancanta ya riƙo kayansa. In ya zo aka sami baiwa ta gamu da wata matsala ga iyayen gijinta, ta ce raka ta gida, sai ya raka ta alaihi salam. In ya je ne a wata alfarma ya wuce abinsa. Sannan wajen tawaru'unsa alaihi salam, in ya zo wato wajen yin wani abu ko sha ko wani abu, yakan bari sai dai zo a ƙarshe. Akwai lokacin da aka kawo masa nono alaihi salam, sai ya ce da Abu Huraira, Abu Huraira ce na tsananin jin yunwa, sai ce je ka kira wa ahlus suffa. Ya ce to ni ba na ke bin umarninsa ba, ahlus suffa nan kuma suna da yawa. Aka zo ɗan nonon a ƙwarya yake, ƙarshe su kurɓe shi. Aka kirawo Annabi sai ce su sha. Kowa ya sha, ya sha, ya sha, duk Gaba ɗaya sai suka sha nonon suka bari. Sai ce Abu Huraira sha, ya sha, ya sha, sai ce ƙara, ya ƙara, ya ƙara, ya ce da shi ƙara, ya ƙara, ya ƙara. Sai a na huɗu sai ce wallazi ba a saka bil haqqi nabiyya rasulan la ajillahu masalaka, ban san inda zan zuba shi, na zo mashafa turare. To ya ƙare, sai kowa ya sha. To sannan annabi sai ya karɓa sai ya shanye. Kaga tawaru'u ne, abin da yasa bai sha ba, wato in mai girma san girma ne shi zai fara sha, sai ya sha ya gama tukunna sannan ragowar su sha. Amma sai bari sai da kowa ya sha dan kar ya ji cewa shi wani abu ne, to ragowar sai ya karɓa kuma ya karkare sai ya shanye shi kenan. To kaga an nuna cewa yana da albarka alayhi salam, da abin da ya taba yakan yi albarka, sannan kuma nuna mana darasi na tawaru'u. Kuma daga cikin irin abin nasa alayhi salam, kamar da na wuce a can a afwan nasu da sauransu ɗin nan da adalun nas, kaga akwai lokacin da aka je yaƙin Badar da ya jera sahabbai yana daidaita su da sanda, da ya zunguri sawa da dan Amr, sai ce da shi Rasulullah na ji zafi, sai ya bashi sandar ya ce in baka rama saboda gudun kisasi gobe kiyama. To lokacin da aka buɗe Maka bayan an gama da ya tafi Da'ifa, a hanya akwai wani ya saka takalmi mai wato kusan ɗangarafa ɗangarafa zaka ce, wato dunduniyarsa mai ƙarfi ce, sai kwai taka annabi alaihi salam ji zafi, akwai bulala nan annabi sai cauɗa masa ce kasa na ji zafi. Mutumin ne ya ce ran na ban yi bacci ba, ne ce ina ta murƙusu su, na taka manzo Allah sallama ya ji zafi har sai da ya magantu, ina zan saka kaina. Ya ce da safe sai ya ji ana kira ina mutum mai takalmi iri kaza, ya ce sai na ce kenan magana ta ɓaci. Yana zuwa annaba sai ce jiya ka taka ni na ji zafi, amma na daga bulala na cauɗa maka ga dawaki guda 8 muƙabalin wannan bulala na kwaɗa maka, je ka. Haka yi masa, ya ce je ka ga wannan. Ya ce shi yana ta jin tsoro, shi ba na bai wannan abun yana ganin bai haka ya kamata, shi ma sai da ya saka masa akan wannan abu. Tujibu da awatal hurri wal abdi, yana amsa gayyatar ɗa da bawa. In ɗa ya gayyace shi hasafi za shi, in bawa ma ya gayyace shi za shi. Sannan aka gayyace shi musamman walima, in sun tafi da wani baya cewa na isa, ɗan rakiya ta sai ya shiga. An je sai ya dakata a bakin ƙofa, ya dakatar da abokin rakiya, sai ce ai sallama da su. Sai ce ne kuka gayyata, amma ga wani ya rako ni, in kun ga dama ya shigo, in kuma ba kwa buƙata ya zauna a bakin ƙofa in shiga, mun gama in fito mu tafi. Sai haka yake yi. Ko ya kabulal hadiya, sannan yana karɓar kyauta. Idan aka ka kyauta aka bashi sai ya karɓa, yau kafi wa alaiha, har ya ba da tukuici a kai. Ta kai da za a ɗauko a yi babbake ƙafa irin ta akuya, a cire kofata, a cire gujiyar ƙafar, in ka ɗaure aka aika annaba sun zai karɓa, kuma zai godiya, kuma zai kuma ba da tukuici akan wannan. Shi yasa a hadisi yake cewa la taqiranna jaratul li jaratiha walau firsana shatin. Kada makociya ta raina abin da makociyarta ta aiko mata na hadaya, ko da kofatan akuya ne kuwa, ai musu babbaka sai ta daura kofatan jala a kai wa wanci. Kar ta ce amman wulakanci, wanda baya ƙauna ku ko wannan ba zai baka ba. Annabi sun aka yi masa aka ba shi hadiya sai ya karɓa igodi. Saboda aka yi masa abu kankani baya rainawa, saboda shukuranin ni'ami, yana gode wa dukkan wata gudunmawa da aka yi masa. To lokacin da wani daga cikin sahabbai ya ga wani ɗan kamar gashin tinkiya a jikin fuskar annabi alaihi salam, sai ya sa hannu ya cire masa, ya ce da shi jammalakallahu, jammalakallahu, Allah ya ɗanɗasa ka. Sai kuwa ya ɗanɗasin, ya zama gashi shekaru sun yi amma tsufa bai kama shi da gijibigi ba, kuma har ya gama rayuwarsa haƙori ɗaya bai fita daga jikinsa ba. Kaga wannan abun ya masa, ana ganin kamar kankani na, amma shi ya ɗauki abun sosai. Wata ran wato waƙa aka samu annabi bigatul ja'adi ya masa, sai ce la khaira fi hilmin Idza lam takul lahu bawadiru tahmi safahu an yukaddara, wala khayra fi jahalin idza lam yakul lahu halimun idza ma awrada al-amra asdara. Yana faɗar haka sai annabi zai ce da shi la faddallahu faka, na roƙi Allah kada ya haɗa bakinka da illa. Shi ma sai da ya haura shekara 100 babu haƙori ɗaya da ya girgirwa a jikinsa, saboda yaban sa'i da wa'annan baitukan guda biyu ya gode ya saka masa akan wannan. Waya udu mardal masaki, sannan annabi alaihi yana duba marasa lafiyar miskinai talakawa na Madina, allazina la yu'bahu lahum, wanda ba a kula da su, ba ma a sa sa cikin lissafin mutane. In ba su zo ma ba a san sun zo, in sun zo ba a san sun zo ba, ba su zo ma ba wanda ya damu. A cikin lissafin mutanen gari wanda bai taso ba za a sa sa ciki ba. Amma in ba su da lafiya annabi alaihi salam yakan taka kafa da kafa ya je, har yakan ɗauki mutum ya ɗora shi akan cinyarsa, ya ce kaifa tajidu, ya kake ji? Ya ce sabran ɗahurun insha Allah. Haka yake wa mutum, kwantar masa da hankali komai. To wannan annabi da sai kan yi wa wato sahabbansa haka ridwanullahi alaihim. Kuma yakan nuna tausayi da damuwa akan abin da ya shafe su. Dan an ce lokacin da Usman dan Maz'un ya rasu, annabi sai je kan gawar ya sumbance ta. Nana Aisha radiyallahu anha ta ce sai da na ga hawayen annabi alaihi yana gudu akan kuncin Usman dan Maz'un. Ya nuna damuwarsa da wannan abin da ya faru, ya mai da hankali a kai, ya kuka a ya zub da hawaye sun bance shi, duk abin da za a ya kamata a yi masa ya yi. Wannan annabi alaihi yakan yi wa sahabbansa wannan. Sannan wa ya khadimuhum bi nafsihi, ya nemi su hidima da kansa. Lokacin da aka yi yaƙin Ahzab, da aka zo maganar gurasan nan da Ummu Sulaimin ta yi da rabin sanayya tare da akuya guda ɗaya, duk taron yaƙin nan ya ce gaba ɗaya a taho gidan Anas, a taho gidan Abu Talha za a ci abinci. Amma da aka zo alaihi salam, a cikin ruwayar cewa aka yi shi ne yake ɗiban abincin a haɗa mutum 10 da kansa, zai ɗebi gurasa alaihi salam ya zuba, ya gutsoro nama ya saka, ya ɗebo miya ya zuba, ce ku ɗauka, ya ɗauko ƴan nan su zo ya zuba, ya bayar. Haka sai da ya ba kowa da kansa alaihi salam. Sannan ya tafaqqadu manin qada anhu min ashabihi, yana bibiyar wanda ya yanke aka kwana biyu bai zo ba daga cikin sahabbai. Duk wanda ba a gani ba bayan kwana biyu sai annabi alaihi ya bincika, zai bi diddigi ya aka yi bangawa na ba. Ya ƙolo yakan ce la'allaka ya akai wajatta minni, ya dan uwana watakila ko wani abu ne maka da baka ji daɗi ba. Haka yake ce la'allaka wajatta, watakila baka ji daɗi daga gare ni, wani abu ne ya faru, aw min ikhwanina shay'an, ko kuma ni, ko kuma daga cikin ƴan uwanmu ne wani abin da baka ji daɗi ba. To saboda haka yake bincikawa. Sai ka ji mace ce su la'a larura ce ko kaza ko kaza ko kaza, kaga shikenan hankali sai ya kwanta. Wannan yana cikin ɗabi'un annabi alaihi salatu wassalam. Ina ga mu bacci.
Wa kana sallallahu alaihi wa sallam la yadau aqibahu rajulan qad. Manzo mai tsira da wancan Allah ya kasance wato mutum da ba sa take masa baya. In ya tashi tafiya zama yana gaba mutane suna bin sa, in ya ɗauke kafarsa a mayar baya haka. Kamar da Abdullahi Ibn Umar ya rawaito cewa duk inda Annabi alaihi salam zai shi to baya shiga gaba, saura suna bayan sa. Duk inda za a yi Annabi alaihi salatu wassalam sai Shehu yake in Kano salasatan musha bainahuma, in su uku za su yi tafiyar to ɗaya ina damar Annabi alaihi salam, ɗaya na hagu, shi yana tsakiya. A haka a jere suke tafiya kafaɗa da kafaɗa. Idan kuma mutane suna da yawa to sai sa su a gaba shi ya koma baya. To malamai suka ce a cikin wannan na Annabi sallallahu alaihi wa sallama dangane da tafiya, na farko dai akwai tawaru'u, ba jin cewa shi wani ne a ransa, don haka bari ya shige gaba dole kowa ya take masa baya, baya wannan. Sannan na biyu, shi mai shari'a ne, Allah ya aiko shi kamar yadda ya faɗa inna ma bu'istu mu'alliman, an aiko ni ne malami mai koyarwa, koyar da mutane yake yi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya saukar masa da iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, Amma shi baya rubutun, baya karatu. Allah ya kaddara wannan ne domin duk motsinsa alaihi salatu wassalam ya zama karatu ne, ilimi. To don haka idan ya zama yana tsakiya, suna tafiya su biyu su uku, to yana ganin motsin kowa da irin yadda yake tafiya, to gyara za a masa. Idan kuma jama'a ce da yawa, sai sa su a gaba yana da duk taharrukin kowa yana kallo, idan akwai gyara zai gyara. Sannan kuma yana ƙara koyar da sahabbai cewa a yi tafiya irin ta rarrauna, kar a yi tafiya da ƙanin wani, tun da shi ne uban tafiya, shi ne madugun tafiya. Muddar ina baya to ba dama kowa ya tafiya da ƙanin wani. Dole duk inda za ka ma, in ma kai gaggawa zuwa saurin mai fini ne, shi za ka jira, dole sai ya zo. Ko da ka yake tafiya, duk wanda ya ga ya gaza ko gaji sai dinga ƙarfafa masa gwiwa, wai a hankali, ba komai, mu je, mu je, mu je. Haka yake tallafa musu, na ƙarfafa gwiwa, su ji cewa tare da su ya damu da abin da ida ya shafi masu rauni a cikin tafiyar, ko yana da rashin lafiya ko yana da wata larura. To haka yake wa sahabbansa alaihi salatu wassalam ridwanullahi alaihim, don ya koyar da